Saratu, wacce za ta zama mata Annabi Ibrahim, tana can gidansu Annabi Ludu. Ka san mahai kakar su Annabi Ludu da kakar Annabi Ibrahim uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To ita Saratu a gidan take, ta zo garin, a gabanta aka sa shi a wuta yi fito. Da aka kore shi da garin, Azar ice to tun da haka ne ka bar garin nan, tun da ya ce ka bar garin ka bari. Ice to ta ɗauro shi sa duk annabi da ka gani sai ya hijira ike samun jama'a. To wani zai hijira zai bar Kan'ana gaba ɗaya, kuma ya ce ba zai fita da kowa ba. Ita Saratu sai ta bi ta gwalolo ta tafi can ta tare Annabi Ibrahim, yana haura sai ga mace. Yaya? Ta ce ai lokacin da aka saka a wuta ina kallo har ka fito, na zo ne in karɓi addininka, ni ma a gidansu Annabi Ludu nake, ai na zo gidanku ne. In musuluntar da ita zai tafi ta bishi ce a to ai tafiyarmu da ke za ta yi, sai ga Jibril, Allah ce ka aure ta anan. Jibril anan ya ɗaura auren da mala'iku na Saratu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wato wacce za ta fi Annabi Ishaqa kenan ɗansa, ta jikinsa za a fidda duk wani bani Isra'ila na duniya. Wannan in na san dai ba lokacin da za a kai kansu, dan awa 10 na haddace tarihin Annabi Ibrahim. Kaga yanzu ko awa 2 ba mi ba, ba ma a zo ginin Ka'aba ba da dai abin da yake gaba gaba ɗaya. To a ƙarshe Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya auri Saratu, kaga ta zama matarsa, kaga tafiya yanzu aka fara kenan. Ya tafi yana tafiya shi da ita, yana tafiya, in ya haɗu da wani a gona ya tsaya ya mai wa'azi, in ya yarda sai ya bashi a nan ya gaya mai yanda addini yake sai ya gaba. To sai ya je zai shiga wata alƙarya ana ce mata Gaudatu, daga nan zai je Wado Saba'u inda zai zauna. Sai wani ce kai kai ne Ibrahim din ne? Ya ce eh ni ne. Ya ce kaga mun ji labarin ka, mun yarda da kai, amma ba za mu iya addinin ka ba saboda kafirai. Ice to ka yarda da shi haka ma ka zauna, ran da duk ka ji na fito na bayyana ka biyo ni. Iyadda da Allah, iyadda da Annabi Ibrahim. Sai ya ce mata to nan garin zaka shiga? Ya ce eh. Yace to kaga matan nan taka akwai sarki ɗauɗi su, mutukar ya ganta sai ya aure da ita tilas. Annabi Ibrahim ce haka ne? Yace ƙwarai. Sai ce to ina zuwa. Sai ballo itace akwatu, ya ɗau Saratu isa a ciki, zuba mata ganye, irfe, ya ɗora a kai, shige ta garin. Ya fice wannan ƙofa, sai da ya je ƙofar ƙarshe sai wani mai tsaro ce kai me a wannan abun? Sai ce kayana ne don mallaka. Ya ce muna so mu gani. Sai ce aina wannan. Ya ce kai ku ɗauko kayan nan. Aka ƙwace daga hannun Annabi Ibrahim. Ana budewa sai ga mace, ya kace gun sarki. Kaga matsala ta zo. Aka tafi da ita da shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Aka je wajen sarki, ya fito iga Saratu, sai ce ma kai duk ka kiɗima duniya haka kawai. Ya gaya masa, sai ce ai ba kiɗima ne ba, dan na ce a yadda da Allah za a samu aljanna, kuma za a mutu, ko an yadda da shi ko ba a yadda da shi ba dai za a mutu, ƙwara ma a yadda da shi. Dan ka yadda da Allah ka mutu ima rahama, shi ne ya fi ka ƙi yadda da shi baka da wata madafa, baka da madafa. Ce to dukka ajiye wannan magana, wannan matar tawaye? Sai ce tawace. Sai ce to ina so ka auren mun da. Sai ce a'a, ai haramun ne hannunka ya taɓa hannunta. Sai sarkin ya matso, ishan mace Annabi Ibrahim ya kai kama kafaɗarta, yana kaiwa Jibril ya taɓa hannun sai ya shanye, ya zuƙe hannun sai ya koma baya. Sai ce Ibrahim, kuma tsafin can da aka yi wa Namaruzu ni ma har gari na za a zo a yi. Sai ce ba tsafi ba ne, za ka taɓa abin da bai halatta a gare ka ba ne. Hannunsa a barkala ka sarki ne. Sai ce to na ji, sakan mun hannu. Na ce ai ba na riƙe ma ba, Ubangiji ne ya riƙe ma. Ce to ce ne ya sakan mun. To kar ka sake taɓa ta. Ice ba zan taɓa ba. Annabi Ibrahim ce Ubangiji a bashi hannunsa, sai hannunsa ya koma. Ashe bai daddara ba. In matsoyo matsoyo kai mata kamu, wai dai sai ya taɓa jikinta ya ji ya yake. Jibril ya kuma taɓa shi, hannun daɗa shanyewa. I kuma roƙa Annabi Ibrahim, shi kuma ya roƙi Allah isa kan ma hannun. Sai ce abin da za a kai ta gun mata su gaisa, soro ne da shi ɗai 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 guda 99.
Wannan soran ka fita ta wannan, ka shiga ta wannan, har zuwa cikin gida. To yana da wani ɗaki, in dai mace ta shiga wannan ɗakin dole sai ya aure da ita tilas. Sai ce a kai ta ta gaisa da mata. Ta shiga, sai Allah iyayewa Annabi Ibrahim hijabin katangon. In ta tafi ta tafi ta waiwayo, sai ta Annabi Ibrahim haka, sai shi ba ya mata haka. Shi kuma sarkin sai ce, me kake daga hannu? Shi in ya gani katanga yake gani, shi kuma Annabi Ibrahim matarsa yake gani. Sai ce, a ina yin haka ne dai kawai. To ai na kana ta haka buni buni sai ka haka. Ice eh, akwai abin da nake gani. Ya ga an kai matarsa ga gado ta zauna a kai, gadon da dole sai an yi jima'i da ita. Wanda ya kai ta yanzu ya ce, to ya kai sarki, an kai ta tana can gun mata, sai dai bai santa ba, sai ka je gabatar da ita. Shi kuma Annabi Ibrahim ga matarsa akan gado. Yace da Ibrahim, to zan je in gabatar da. Yace to je ka. Sarki ya tashi ya shigo, yana tafiya sai da izo ga shiga ta, sai ga wasu mutane guda biyu, ɗaya a damanta ɗaya a hagu, suna hayaƙi a hannunsu da sarƙa, kuma bai san da su a ɗakin ba. Ya tsaya kawai ya kallace ta, ta kallace shi. Sai ya ce, ku kuma fa? Yake musu wani magana, zabaniyawa ne. Sai suka ce ma, shigo mana. Ba sai ya faɗa nan ba, sai su ma ya yi ɗaiɗai can da ya farko da rarrabe da sai ya fito, sai ya ce da waziransa, kai, a fito da matan nan. Suna zuwa su ba su ga komai, suka ce ke fito. Sai ta to kawai, tana fitowa a kawo ta ga sha tsaye da togun. Sai ce a ɗan koma daga can, koma daga can. Sai ta matsa, wai ma baya can ta baya. Sai ya ce masa, Ibrahim, eh, wannan matar taka tana da aljanu, ka kiyaye da ita ƙwarai da gaske, ni na gansu da ido na a tare da ita. To tsarin Allah ne kawai, Allah ya tsare mata annabi. To a ƙarshe da ya tashi shi wannan sarkin, ka san komai ina da sila, sai ya ɗauko raƙumai da shanu, sai ya ce da Annabi Ibrahim, to ga wa'annan ka yi kiwo. Shi ne dalilin arzikin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Zai tafi, ce tsaya tsaya kai, ina Hajara, gari yaki ke wannan matar tasa ga kuyanga ta yi miki wanke wanke, ita ce take yawo Annabi Isma'ila. Kaga shi ya ɗauke ta ibe Annabi Ibrahim, kuyanga ce ita Hajara. Wannan ta miki wanke wanke, kai kuma wannan kai kiwo. Ice amma kar ka zauna a wannan garin. Ice to. Annabi Ibrahim tafi can wadi sabau, ije ne ya zauna. A ci gaba ko kuwa lokacin fa? Eh, 10 ta yi? To a ɗan ƙara kaɗan. To
Saka alheri.
A ƙarshe Annabi Ibrahim ije wadu saba'u ya zauna. Ana kiran wadu saba'u ne rijiyoyi ne. Da ije wannan rijiyar izauna, sai ya zama wato rijiyar dabobinsa in suka zo saboda yawa, an ce garkensa 40, kowane garke ɗaya akwai dabba 10,000 a ciki. Kaga ko garken ba kaɗan ba ne. To sai ya zama sai a tashe shi a ce wannan garke kayi mana kaza, matsa gaba. To idan ya matsa ya bar rijiya kuma sai ta kafe. A yi ai da shi ce shi ba zai dawo ba. To ana sai da ije rijiya bakwai, shine ake cewa wadu saba'u. I zauna a nan ya daɗe ya daɗe ya wa'azi, mutanen garin suka yarda da shi, ya tara runduna mai ƙarfi. To sai i zamo a lokacin matarsa Saratu ba ta taɓa haihuwa ba, ko ɓarin wata ba ta yi, ai abin nan ɗin wata ba ta yi. To rannan sai ta ga Annabi Ibrahim, idan ya ga yaro ƙaramin ya ɗauke shi ita wasa. Ta ce, ya Ibrahim, na fahimci kana son haihuwa, ni kuma gashi ba na haihuwa, wannan kuyangar tawan ƴanta ta man ka aure ta. Saratu ba za ki dawo ba? Ta ce, a ai son ka nake, kuma ina son abin da kake so, kai annabin Allah ne. To ƴanta ta, ta ƴanta ta ƴanta ta, shi kuma ya auri Hajara, sai ta samu ciki a gurguje, ta haifi Annabi Isma'il alaihi salatu wasalam. To ga ɗansa Annabi Isma'ila na wannan kuyanga da ɗauɗi su ya bashi. To Annabi Ibrahim ya fita, Hajara sai ta ɗauki wannan yaro sai ta ɗaga shi, ta ce kamar ku ɗaya da babanka annabin Allah, ba mu daɗe da babanka ba amma ya bani kai. Saratu sai ta ji kamar da ita Hajara take. Da ta ce ya Ibrahim, wallahi ina son yaron nan ba dan kai in ce na fi babarsa sansa ba, sai in ce inda nake son ɗan nan babarsa ma ba ta son shi haka, domin ina farin ciki da farin cikin da kake yi, amma ta ne wasu maganganu da ba na jin daɗin su. Abin da nake so da kai, ka yi wani ɗakin ka saka ni ita a bata a nan gidan. Kaga shawar ta bashi kenan. Sai ya ce me aka yi ta faɗa? Sai ce ke ba ni da mace a rayuwata kamar Saratu, kuma ba wani abu da zai ɓata mata rai face ya ɓata mun rai. Ta bar iyayenta gaba ɗaya, ta tare ni, ta musulunta, ta biyo ni. Mala'ika da kansa Allah ya turo a ɗaura mana aure da ita. Kar ki ƙara. Ta ce to, sai ya fita. Sai ta kume mata irin wannan dai. To har yi na uku sai ta ce da Hajar, wallahi yau sai na zubar da jinin kiki. Hajar ta shiga ɗaki ta rufe tun safe. Kai har ma Saratu kuma bayan ta rantse sai ta yi tunanin tausaya mata ta ƙyale ta. Har yamma ta tana ɗaki a rufe, ga abincinta bata buɗe ta ci ba. Annabi Ibrahim ya dawo, ice kai ya na game wannan ɗakin ta rufe? Ce tana ciki, kaji kaji yanda muka kuma na rantse sai na zubar mata da jini, amma daga baya na ƙyale ta. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce abin da Saratu ta faɗa haka ne, zubar da jinin kuma sai an yi. Da kai da matanka in kun yi magana ɗaya ce ba biyu ba ce, sai ta tabbata. Amma Allah ce a ɗauki kawai addu'a a bai Saratu ta hudawa Hajara kunnuwanta guda biyu. A ƙarshe ya riƙe hannun Hajara, Saratu ta huda mata wannan kunnen, ta huda mata wannan kunnen. Zai fita sai ya ɗauko dinariya guda huɗu, wannan ibata biyu, wannan ma ya bata ƙwaya biyu. Hajara tana zaune ta sa wani ɗan dutse tana kankarewa, sai ta ƙago ɗan kunne. Kawai Allah ya ɗarsa a ranta ta ɗan kunne a duniya, duk duniya ba a sa ɗan kunne. To a ƙarshe dai ta zo ta yi wannan ɗan kunnen. Bayan ta yi wannan ɗan kunne sai ta sa nan ɗaya nan ɗaya. Da ta fito sai Saratu ta gani, sai ta ce ya Ibrahim, ya naga ta sa wani abu wannan nima a raina sai na sa shi. Dama ka ce in huda mata wannan ne don ta yi ado da shi? Ya ce a Allah ne ce a haka, ke ma tun da kina so ta huda miki man shi kenan kin mata ta miki. Ta riƙe hannun Saratu tana cewa da zafi, ice ita ma ta ji wannan zafin. Ta huda mata nan, ta huda mata nan. To da mata sun shigo, laya kuke yi? Ai kaza muke, mu ma ku mana. Sai aka yi ta dan kunna dan kunna a duniya, mu ma nan ya zo mana. To sunnar gidan Annabi Ibrahim ce alaihi salatu wassalam. Ka san komai ka gani akwai dalilin yin sa. To a ƙarshe Saratu ta kuma yin irin wannan abu dai da take ai Hajara. To sai Allah ya turo wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saratu ranta yana ɓaci, kuma bai kamata a saba mata ba. Ka ɗauki Isma'ila, an ce kwanansa 60, aka ce kwanansa 40, ka ɗauki Hajara ka kai ta can dajin Maka ka ajiye ta, ji Allah, kan ma ka sake tunanin kana da ɗa ko mace, ka dawo gun Saratu da ita Allah yake so ka zauna dan a faranta mata rai. Shi sa ma'aiki ke cewa mata da za su yi koyi da Saratu, Allah ma sai magana a kansu. Mijinki dai ki faranta ma duk abin da zai ji daɗi shi zaki ba ke ba, shi kawai ki faranta masa, to lalle Allah zai tare miki. Ƙarshe Annabi Ismail ya ɗauki ruwa a salka, ya ɗauki gari, ya ɗauki Sarata Hajara, ya ɗauki Ismail, ya ɗora su akan raƙumi, ya yamma ya ta tafiya sai da ije dajin. Jibril ya ce mata nan ne, sai ka ajiye su a nan. Ya ajiye su a nan, ya tawo Ce Ubangiji, na ajiye iyali na wajen da babu shuka, babu ruwa, babu gida, babu kaza. Gashi nan dai Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Anbiya ko. To a ƙarshe ya to ta ce, ya Ibrahim, ya za ka ajiye mu a daji tafiya ta kwana 7 kuma ka tafi ka bar mu a nan? Ya mata shiru. Ko Allah ne ya ce kai haka? Jibril ce to ba ta amsa. Ice eh, Ubangiji na ne ya ce in ajiye ki. Ta ce to shikenan, je ka yi tafi. To bayan ya dawo gida, ice Saratu fa kin samu matsayi a gun Allah. Allah ya ce in ɗauki Hajara da ɗanta in kai su daji, na kai su na dawo. Kuma ya ce in daina tunanin ina da ɗa ko ina da mace, kawai ke ce matata zalla. Haka suka zauna. To Hajara ita kuma tana tare da ɗanta Annabi Isma'ila a daji. Ita da kanta ta ɓallo itace ta rumfa ta shiga ciki ta zauna. Ana nan ana nan, abincinta ya ƙare, ruwan ya ƙare. Sai ta tashi, ɗanta yana ta kuka, Annabi Ismail yana ta shure-shure, ina ta shure-shure. Sai ta tunanin to ba ko zan ga ruwa. Sai ta tafi dutsen Safa, ta dawo Marwa, ta koma Safa ta so 7. Allah ya ce wajibi ga mai aikin haji sai wannan farilla ne wannan tafiyar tata. Har yi ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Safa da Marwa da Hajara ta yana daga cikin ayyukan da Allah ya ce a yi masa. Sai Annabi ce to in za ku fara hawa dutsen, ku fara hawa Safa, da shi Allah ya fara. Sai da te na bakwai, an ce te gudu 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 gudu, sauri sauri so huɗu, tafiya a hankali so uku. Aka ce a tafiya a hankali ne so huɗu, sauri so uku. Yanzu ma kai ma ka je haka za ka yi, ka yi ɗan sassarkar so huɗu, tafiya a hankali so uku, bakwai kenan. Sai dai in kana da lalura ko gurgu ne kai ba za ka iya ba, to shine kuma i zama fa farilla. Ka san Allah ya ga dama sai ce kai ta tsalle, shine aikin maka duk tsalle tsalle ne. Amma Allah ya ce shi za ku yi mun kawai, ba nutsuwa. Da za ka je aikin maka nutsu kai haka kawai, ba ibada ka je ba. Tsallan nan da Allah ya ce kai sai ka yi shi. To haka ne ai, gudu ne ko ai nan ri a danar shi ne Allah ya ce kai. Amma sallah sai ce ka nutsu. Ko ina Allah zai ga sai ce ka yi kaza a waje kaza, kuma abin da ya sa kaɗin nan dole shi za ka yi masa. To kaga a ƙarshe a na bakwai sai ta ji an ce ya Hajara, ki zo wajen ɗanki, mun fito da ruwa ta ƙarƙashinsa. Tana zuwa ta tarar da ruwa yana tsalle, sai ta rinka zam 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 ya mubarak, tsaya tsaya mai albarka. Sai ta tara ƙasa, sai ya tsaya nan. Shine rijiyar Zamzam. Shi ya zunguro ta da ƙafarsa, ƙorama aljanna ce. Shi Annabi Isma'il ko maza Allah ya taɓa ɗan maganin ruwan Zamzam kala kala. To nan ne kan gwiwa ko sai a kwana an zo taran sai a ɗora a ji ginin Ka'aba da kuma dai abubuwan da maka ta kafu da yanda aka yi kaza aka yi kaza da makamantansu. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace.
Akara makallahu, tambaya tana da ɗan yawa, in Allah sa ta samu dukan kuma ta samu ya takaita. Wannan ta farko yana cewa don Allah malam ka yi mini bayani in yi mini bayani akan ɗa a haƙƙin ubansa. Eh, haƙƙin ɗa a wurin ubansa.
To a gurguje, haƙƙin ɗa a gun ubansa na farko dai, kamar inda ma'aiki faɗa alaihi salatu wasalam, ya ce masa uwa ta gari shine haƙƙin ɗa na farko. Kada ya auri matar da ba ta da biyayya, ba ta da ladabi, ba ta san ya kamata ba. Kada ya auri mace wacce wancan ya santa ya mace, wancan ma haka, wancan ma haka. Ya tsare wa ɗansa mutunci da farko aka ce shine haƙƙinsa na farko, ya nemo masa uwa ta gari. Dan Annabi ya ce ana auren mace don kuɗinta ko don danginta ko don kyanta ko don addininta. Kaga huɗu. Sai Annabi dawo ya ɗauki na ƙarshen, ice na aure ka auri mu abociyar addini, sai hannunka ya albarka. To in ya samu uwa ta gari, to idan aka haifi ɗan sai ya sa masa suna mai kyau, shine haƙi na biyu.
Kai ya kiran ɗansa da suna mara kyau. Suna manzan Allah min atanu wa wahidun, 200 da guda ɗaya. Sai ga mutum ya tsallake sunayen manzan Allah 200 da guda ɗaya, kasa sa ko ɗaya, sai tafi ɗauko wani suna ma da ba shi da usuli sam. Ga sunayen Allah 99 Alƙur'ani, duk wanda ka ɗauka ce Abdul wani Abdul yayi. To kaga na biyu shine isa masa suna mai kyau, yanda in ɗan ya taso da an kiransa da sunan irin munna. Abu na uku, ya sanar da shi addini, ma'ana yana yaro ya sa shi a makaranta. Kada ya je bai sa shi a makaranta ba, yaro ya tashi ya zama bai san yaya addinin Allah yake ba. Kamar yadda yanzu wata rayuwa da muke cikinta yawanci.